To, barkanmu da dare, fatan kowa na lafiya. Yanzu za mu yanka doguwar riga six pieces, ga tsawonta nan 57 ne. Yauwa, yanzu da muka cire 57 ɗin tsawon mai kayan, yanzu za mu fara auna tsawon half cut ɗinmu kenan, inci 15. Ga shi nan na zana, sai na auna inci 12 under bust line kenan. Shi ne wannan layin breast cup ɗin na ƙasa. Sai na auna daga under bust line ɗin nan, daga ƙasan shi zuwa sama, sai na auna inci 5 ko inci 4.5, ya danganta da yanayin measurement ɗin breast cup ɗin mai kaya. Ga shi nan na fitar da layin tsakiya. Wannan su ne formulan yankan breast cut ɗin kowane irin ɗinki. In dai breast, sai na zo na auna saman nan inci 8, gefen ɗayan gefen kuma za ku ga ya bani inci 14. Yauwa, to a wannan mai inci 8 ɗin shine zan fitar da yankan gaban rigan. Wannan zanen da na yi a shine zan fitar da yankan breast cut ɗina. Bara ku kalli yanda zan yanka shi. Yanzu ga shi nan, nan zan auna inci 2 ko inci 1.5, ya danganta da girman breast cut ɗin mai kaya. Inci 1.5 ko inci 2. Yauwa, ga shi nan, tunda breast cut ɗinmu ba mai side breast cut ba ne mai gefen nan. Wannan center ne, mai har sama ne yankan breast cut ɗin. Ga shi nan na yanka shi har sama, sai na zo na zana curve. In na zana curve a iya cikin wa'innan layi ukun, straight za a yanka su, za ku ga na ɗan yanka sun karkace, straight za a yanka su. Ƙasan kuma sai ka yanke shi straight kamar saman shi. Yanzu zan zo na auna inci 2 a nan. Daga inda na zana chalk ɗin can na farko zuwa inda na zana ɗin na inci 2, sai wannan layin armhole kenan, wurin armhole. Nan zan zo, za ka auna asalin faɗin riganka, misali idan 18 ce, tsakiyan za ka sa inci 4. Nan kuma sai ka auna daga inci huɗunka zuwa nan abin da ya baka faɗin riga, sai ka ƙara inci 3 a gefe na space ɗin ɗinki. Inci 3 ko inci 2.5, ya danganta da yadda kake so space ɗin ɗinki ya zama. Nan kuma abin da ya baka saman ya baka, sai ka rage inci 1 ka zana wannan ƙasan. Wancan layin na ƙarshe a nan layin ka, wannan layin ka na gefe zai tsaya. Sannan sai yankan ka ya buɗa kuma. Yanzu za ku ga ina yanke nan wurin inda breast cut ɗin yake. Yauwa, ga shi nan yanzu wurin breast cut ɗin nake yankewa. Yauwa. Yanzu kuma za ku ga na sa rula zan zana gefen. Yanzu nan zan auna inci 14. Kun san dai mun inci 8 muka auna a saman nan. Ƙasan shi kuma zai zama inci 14. To ga shi nan za mu zana shi. Yauwa, to na gama zanawa, ga shi nan na fara yankawa. Wannan da na yanka yanzu complete shine gaban rigan, gefe kenan, gefe gefen gaba complete. Yanzu wannan da zan nake yankewa a gefen nan, shi zan juya ƙyallen ne sai na ɗora shi a kai, sai na bi shape ɗin shi complete na yanka, amma ban da wurin breast cut. Wurin breast cut ɗin zan yanke shi saboda shi baya kun ga ba shi da breast cut ai. Zan yanke shi. Yanzu ga shi nan, ku kalla da kyau. Komai da komai daidai za ka yanka su, kawai dai shape ɗin breast cut ɗin gaban shi za ka yanke a bayan nan. Yauwa. Yauwa, ga shi nan ina yankewa. Yauwa, to za ku ga idan na zo wurin breast cut ɗin, ga shi nan na ɗan lanƙwasa breast cut ɗin, ma'ana ba na so na fitar da wannan curve ɗin. Zan yi shaping ɗin shi ya tafi straight. Yauwa, to ga shi nan na daidaita shi. Alhamdulillah. Ga shi nan yanzu zan yanke shi exactly yanda na gefe gefen gaba yake, haka na gefe gefen baya zai zama complete. To idan na tashi yanka tsakiya rigan, da na gaba da na baya duka a lokaci ɗaya za a cire su. Su ma girma ɗaya, amma za a bar wa ɗaya space ɗin zip. Shi na gaba za mu ƙara mai inci 1 saboda wannan tsinin breast cup yana shanye ɗinki da inci 1 in dai breast cup na da tsini. Za mu ɗan ƙara mai inci 1. Bara ku ga idan na zo yankawa zan nuna muku yanda za a fitar da abin. Yanzu ga shi nan na gama fitar da gefe-gefen. Wannan gefe-gefen baya na ƙasan, shi kuma wannan gefe-gefen gaba. Ga shi nan ina ɗan ƙara shaping ɗin shi. Alhamdulillah, kun ga gefe-gefen six pieces ɗin riga ya fita. Yanzu ga shi nan, tunda wancan 57 ne tsawon rigan, wannan za mu ƙara inci 1 a kai. Yanzu nan za mu auna shoulder ɗin rigan. Idan shoulder inci 8 ne, Za mu auna inci 7 saboda sewing allowance da na gefen nan da na gefen nan, idan an haɗe su dai complete maybe zai ba mu inci 8 ɗin ko 9. In mun zo haɗewa sai mu rage. Yanzu zan fitar da wa'innan zanen su ma wanda na ce muku su ne formulan ɗinkin yankan breast cut. Yauwa. Yanzu ga shi nan ƙasan under bust ɗina zan auna inci 4. Ɗan saman nipple center kuma zan auna inci 4.5. Kun ga ba zai yi daidai ba kenan, sai na ɗan sa ko rula ko kuma na daidaita dai kawai na fitar da zanen shi haka. To daga inda under bust ɗin nan yake sai ka sa rula ka zana shi kuma inci ƙasan ya zama inci 14. In dai ana so rigan ya buɗe sosai, ƙasan ya zama inci 14. Ga shi nan za ku ga ina yankawa, ina aunawa kai, I mean. Yauwa, inci 14. Wannan doguwar rigan idan aka yi ta za ta buɗe sosai. Inda a ce zan gama ta na turo muku, za ku yi mamakin yadda ƙasanta zai buɗe. Amma in ba ka son ƙasanta ya buɗe kamar haka, za ka iya rarrage abin da na yi. Tunda in an rarrage ma akwai hanyar da nake bi na yanka, har hannu ina samu a gefe. To wannan ya fi sauƙi ne, shi ya sa na yi muku bayanin ta. Ga shi nan za ku ga na yanke gaban rigan complete. Ga shi nan, wannan shine gaban riga. Gaban rigan six pieces. Yanzu ga shi nan sai na juyo na ɗora na daidaita na sa sama a ƙasa na bayan kenan. Ga gurin dart ɗin zip nan zan bar shi inci 1.5 ko inci 2. Duk inda wurin zip yake ana barin dart ɗin inci 1.5 ko inci 2 ne. Yauwa. Alhamdulillah, idan ka gama wannan ka yanka shi kenan, ka gama yanka doguwar riga six pieces. Ba ka da wani matsala. Ka gama yanka ta insha Allahu. Saura haɗawa kuma. Haɗawa kuma wannan ba alhakina ba ne. Insha Allahu sai ku je ku yi ƙoƙari ku haɗa, ku nemo kwalliya mai kyau ku yi. Allah ya sa mu dace. Na gode. Sunana Umar H. Maidoki. Ku yi following ɗina a Facebook, TikTok, Instagram da YouTube channel ɗina. Wanda ba su yi subscribing ba, da Allah, ba ma roƙo nake ba, in mutum bai ga dama ba kar ya yi. Yauwa, ga shi nan mun gama yankawa. Za ku ga gaban riga ne nan. Ga shi nan ina nuna muku yanda yankan ya fita. Yauwa, alhamdulillahi, masha Allah. To, yanzu ku kawai nake jira, duk wanda ya yanka ya turo min na gani.